Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata. Babi na uku. Kin sani sarai har yau Alhaji Musa ni yake ɗaura wa laifi, a kan na raba ki da dangin babanki. Sun fi ni iko da ke Farida. Ni kan Ummi ki yi haƙuri ba zan je ba. Albarkacin Inna nake zuwa musu dama, kuma ta rasu shi kenan. Ki yi yacce kike so Farida. Ummi ta faɗi tare da barin ɗakin. Ita ta rasa dalilin da zai sa sai yanzu Baffa Musa zai takura wai ta koma wajensu da zama. Ita yaushe ma za ta juri zafin Kano balle uwa uba rashin kunyar yaransa. Dama dalilin Inna ke kai ta Kano, kuma tunda ba ta nan kowa ya riƙe kansa. Da wannan tunani ta janyo fas ɗinta tana ƙirga kuɗin da ke ciki. A karo na biyar kenan tun safiyar yau. Sosai Ummi ta nuna ɓacin ranta akan ƙin zuwa Kano da ta yi. Ko gaisuwarta yau da safe ba ta amsa ba. Nanna don Allah ki ce wa Ummi ta bar ni na yi zamana a nan. Wallahi ba jin daɗin zaman Kanon nake yi ba. Nanna da ke shan kunu da ƙosai ta ce kin dai san da daɗewa Umminki ta yi alƙawarin za ki koma Kano da zarar kin gama makarantarki. Alhaji Musa da kanshi ya kira ta jiya yake cewa ya ji shiru. Ke idan ba ke ba ma saurayinki ɗan Kano ba ne, idan kika je can sai ku saita kanku, kin ga ba sai an sha wahala ba. Daga nan sai dai mu je bikinki can Kano. Ta turo baki tana faɗin Allah dama kun gaji da ni. Ni dai ba zan je Kano ba. A to sai ki kira baffan naki ki gaya masa ai. Farida ta zumbura baki ta fice a ɗakin. Cikin kwana 5 ta gama shirin ta tsaf. Ba wai tana son zuwa Kano ba ne, sai dai tunda abin da Ummi ke so kenan dole ta yi shi. Ranar Asabar ta wuce Kano. Tsabar haushi ko kiran Baffa Musan ba ta yi ba, balle ta sanar masa da zuwanta. A ƙofar gida ta haɗu da su Kamal yaran Baffa suna wasa. Da gudu suka zo suka tare ta sannan suka taya ta ɗaukar kayanta. Da sallama ta shigo tana karewa cikin gidan kallo, wanda ya sha sabon fenti da alama dai saboda bikin Hajara da Salima da za a yi ne. Baba Sabuwa ta fara gani, wanda ihun yara ya sa ta fito daga kicin. Duk cikin matan Baffa Musa ita Farida ke ɗan gani da mutunci, saboda ita ce uwar gida kuma tana da kirki ba laifi. Oyoyo mutanen Jos, sannu da zuwa. Gyalenta ta saƙala a jikin igiyar shanya tana faɗin, fatan mun same ku lafiya. Lafiya lau, ya su Ummin naku? Daga kicin take amsa mata da lafiya. Sai faman buɗe tukwane take yi tana neman abin da za ta sa a baka. Baba Sabuwa, ni kam har yanzu ba ku bar baƙar al'adar ku ba, a ce abincin rana sai ƙarfe 3. La yanzu nake son ɗaurawa ai. Farida ta dubi wayarta tana faɗin a ƙarfe 1? Sai da dare Baffa ya sa aka kira ta. A falon shi ta same shi yana cin abincin dare. Bayan ya mata ya hanya sannan ya fara bayani. Amina ta ce baki fara aiki ba, don haka zan sa Yakubu ya nema miki aiki a kamfanin da yake aiki. Ko za a dace ke ma ki samu. Kafin nan kuma ki ce wa yaron da kike neman ya turo, saboda mu san da gaske yake yi. Kin dai ga yanzu shirin auren ƙannenki ake yi, zuwa ƙarshen shekara ke ma a yi naki. Ni dama na san dalilin cewa in dawo Kano kenan. Ni Baffa ban san me na tare maka ba. Kana ta wani ƙannena ƙannena. Na ga su suka ƙi karatu suka ce aure za su yi. Ni da na zaɓi karatu ne kuma na gama sai a bar ni na ɗan sha iska kafin a fara maganar aurena. Ya maka mata daƙuwa ya ce, ubanki Farida. Na ce kin ci ƙaniyarki. Wato har yanzu baki bar rashin kunyarki ba ko? To Baffa ina zaman zamana a Jos ka takura Ummi wai ta turo ni Kano. Duk abin da na yi ai kai ka ji za ka iya. Marfin kwanon silba ya wurga mata ta kauce ba shiri. Ki kiyaye ni Farida, wallahi zan mummunan saɓa miki. Tashi ki bani wuri ja'ira kawai. Sunsum ta tashi ta fice a falon, don ta san ƙarshe zai iya marinta ko ma ya dake ta. Don Baffa Musa akwai saurin hannu. Ba ƙaramin kyau ya yi ba cikin shirinsa na riga da wando baƙi, sai kuma blazer kalar navy blue. Ɗauke da briefcase ɗinsa ya sauko daga stairs ɗin, cikin takunsa na girma da ƙasaita. Kai tsaye wajen dining ya je inda iyalan gidan ke cin abinci. Ya sunkuya ya yi wa wata budurwa peck a kumatu, yana faɗin good morning baby. Morning big B, ta amsa tana masa murmushi. Ita ma Afra da ke gefe ta ce, good morning yaya. Morning ya faɗa a taƙaice. Tea ɗin da ke gaban bebin ya ɗan kurɓa ya ce sai na dawo ko? Wata haɗaɗɗiyar mata da ke zaune tana kallon bebin, wanda tun saukowar shi idon take kansa ta ce, ba za ka yi breakfast ba? Please. A dararance ya kalle ta ya ce, na gode Justice Nabila. Har ya bar falon ba ta daina kallonsa ba, zuciyarta na ƙuna.
Sai yaushe ne ɗanta zai kira ta da sunan uwa? Sai yaushe alaƙarsu zai dawo daidai kamar kowacce uwa da ɗanta? Shekaru sun ja amma har yau babu wani canji a tsakaninsu. Baby ta ce, "Sorry Mom." Justice Nabila ta girgiza kai ta ce, "Kar ki damu Najida." Ta ƙaƙaro murmushin dole don jaddada maganar da ta yi. Ita dai Najida jikinta ne ya yi sanyi. Har yau ta kasa gano dalilin ƙiyayyar Yaya Najib da Mom, wanda tun tasowarta haka ta same su. Tambayar duniyar nan ta yi wa Big B da Mom amma duka babu wanda ya ba ta gamsasshiyar amsa. Hatta Daddy bai san dalilin wannan gabar ba. Tun yana faɗa a kan wannan ƙiyayyar tasu har ya haƙura ya zuba musu ido. Tun da ya fita daga gidan kai tsaye wajen motarsu ya wuce, wanda tuni aka fito masa da ita daga parking lot. Sau 100 zai ɗau direba, sau 100 zai kore su. Shi ya sa yanzu kusan wata 3 kenan rabon da ya sake ɗaukar direba. Shi yake tuƙa kansa. Ran da yake son yin aiki a cikin mota kafin ya ƙarasa ofis, to zai sa direban Daddy ya kai shi ofis. Najib Adam Jibo, matashin da yake ji da kyau, kuɗi, ilimi da kuma gata. Ɗa namiji guda ga tsohon ambassador kuma Farfesa Adam Jibo da Justice Nabila Aljabir. Adam Usman Jibo ɗan asalin ƙaramar hukumar Kumo ne da ke jihar Gombe, sai dai kasancewar tun rasuwar mahaifinshi ya dawo wajen ƙanin babansa da ke Kano da zama, ya saka zamansa ya koma Kano. Alhaji Mustapha Jibo babban ɗan kasuwa ne da yake da arziki tun a wancan lokacin. Lokacin da Adam ke da shekara 7 a duniya, mahaifinsa ya rasu. Don haka zamansa da shi da ƙannensa mata biyu suka dawo hannun Alhaji Mustapha. Lokacin Mustapha da matarsa shekararsu 8 da aure, amma ba su taɓa haihuwa ba. Sun riƙe Adam da ƙannensa Ruƙayya da Fatima tamkar 'ya'yan da suka haifa. Sai da suka shekara 15 da aure ba haihuwa, sannan Hajiya Mama, wanda haka su Adam ke kiranta, ta dage a kan lallai Alhaji Mustapha ya ƙara aure ko za a dace. Wata ƙanwar maƙocinsu kuma amininsa ya aura, budurwa ce, don a lokacin da aka yi aurensu shekararta 16. Cikin ikon Allah watan Halima 10 ta haifi ɗanta namiji, ya ci suna Suleiman. Murna wajen Alhaji Mustapha ba a magana. Bayan Suleiman ta haifi Abubakar, sai da ta shekara 4 kafin ta haifi Aisha, wanda lokacin haihuwarta ta wahala sosai. Tun lokacin haihuwar kuma take jinya, bayan sati 3 ta rasu. Mutuwar da ta girgiza iyalan Alhaji Mustapha gaba ɗaya. Hajiya Mama ba ta haifa ba amma ta ɗauki duka yaran tamkar ita ta haife su, wanda ko kaɗan ba za ka taɓa ganin abu ɗaya da zai nuna maka ba ita ta haife su ba, ba ma kamar Aisha, wanda ita ta shayar da ita. Haka yaran suka taso ba su da wata uwa da ta wuce Hajiya Mama, kuma har lokacin da Alhaji da Hajiya Maman ba wanda ya bambanta tsakanin yaran marigayi Usman Jibo da kuma ainihin yaran Alhaji. Sai dai a hankali suka fahimci Aisha ba ta magana, kurmiya ce. An yi ta magani amma shiru, tana ji amma ba ta iya magana. Wannan larura ta sa da Alhaji da Hajiya Mama suka mai da hankalinsu wajen kula da Aisha sosai. Da Adam ya gama firamare school nashi, Alhaji Mustapha ya kai shi Lagos karatu. Bayan kammala secondary school nashi a King College da ke Lagos, ya wuce Harvard ya yi digiri ɗinsa a fannin International Relations. Daga nan ya wuce London Business School ya yi wani digiri ɗin a fannin Business, sannan ya yi Masters nashi da PhD a Yale University. Ya fara koyarwa a Yale kafin Najeriya ta tura shi Canada a matsayin ambassador, daga nan aka maida shi USA. Daga USA sai Belgium, daga nan sai South Korea, wanda daga South Korea ɗin ne ya yi ritaya ya dawo Najeriya, inda ya yi zaman shekara ɗaya yana hutawa. Gwamnati ta yi mishi ca a kan ya shigo siyasa a dama da shi, sai dai shi ya fi son koyarwa, saboda ya amfanar da mutane ilimin da ya tara. An awarding nashi Professor kuma yana visiting lecturer a jami'o'i da dama a ƙasar, musamman ABU, BUK, UG, UI da sauransu. Adam Jibo ya haɗu da Nabila Aljabir ne a Yale University, lokacin yana Masters nashi. Ya ce ga wani hamshaƙin mai kuɗi Aljabir Al-Mukhtar ɗan asalin ƙasar Bahrain. Soyayya ce mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu tun haɗuwarsu a labirari. Ba ƙaramin sa'insa aka samu ba kafin aka amince da aurensu, musamman da yake tana Balarabiya shi yana Bafulatanin Najeriya. Sai dai Nabila ita kaɗai ce 'ya mace a wajen mahaifinta kuma mahaifinta na son ta sosai. Bayan aurensu da shekara ɗaya ta haifi Najma, Wanda sun yi niyyar sa wa yaransu sunayen da suka fara da harafin N da A da J, harafin N sabida Nabila, harafin A da kuma J sabida Adam Jibo. Bayan shekara 3 ta haifi Najib, wanda daga shi sai da shekaru suka ja kafin Najda ta zo duniya. Kusan shekara 13 Najib ya ba ta. Dawowarsu Najeriya Nabila ta yi Free Law School na wata 6, kasancewar a ƙasar waje ta yi karatu, kafin ta yi Regular Law School. Ta yi aiki a kotuna da dama, kafin daga bisani ta kai matsayin Justice. Najma ɓangaren likitanci ta karanta, tana aiki a National Hospital Abuja a matsayin likitar mata. Tana auren wani hamshaƙin mai kuɗi, ɗan kasuwa kuma likita Dr. Mujahid, yanzu haka yaransu uku. Tun kafin Adam Jibo ya dawo Najeriya dama ya riga ya gina wani ƙaton gida a Kano, a nan iyalansa ke sauka idan sun zo hutu Najeriya. Ƙannensa sun yi aure su ma da nasu iyalin. Fatima na aure a Kano yayin da Ruƙayya ke aure a Katsina. Su ma ƙannensa 'ya'yan Alhaji Mustapha sun yi aure da iyalansu. Suleiman yana Kano, yayin da Abubakar ke Abuja. Duk wata sukan haɗu a yi mitin a gidan tsohuwa wato Hajiya Mama. Alhaji Mustapha ya jima da rasuwa, tun kafin rasuwar Aisha. Hajiya Mama tana nan a gidan Alhaji sai fama da jikoki. A gefen gidan Alhajin duka Suleiman da Abubakar suka yi gininsu. Shi Adam ne gidansa ya yi nisa da su, sai dai shi ma in dai yana gari to kullum sai ya je ya gaida Hajiya Mama, wannan ya zamo masa al'ada. Hajiya Mama ita ya sani a matsayin uwa. Gwaggonsu ta jima da rasuwa bayan rasuwar mahaifinsu, ta sake wani auren a Sheka, inda wajen haihuwa ta rasu. Haƙiƙa Hajiya Mama uwa ce ta gari. Ba ta haifi nata ba amma ta riƙe yaran mijinta tsakani da Allah, wanda har yau suna daraja ta. Inda a ce ta ha'ince su da tuni sun watsar da kashinta, musamman bayan da Alhaji Mustapha ya rasu. Duka karatun Najib a ƙasar waje ya yi su, to dama a ƙasar wajen aka haife shi. Ya yi digiri nashi na farko, inda ya karanci Engineering and Technology, daga nan ya sake wani digiri ɗin a ɓangaren zane. A London ya yi masters nashi kafin ya tafi Koriya ya yi PhD nashi. Ya fara aiki a Koriya da wani construction company, kafin ya ajiye aikin ya je ya yi wani course a Indiya. Lokacin mahaifinsa Professor Adam Jibo ya dawo Najeriya da zama. Bayan ya ƙare course ɗin ne ya dawo Najeriya, ya buɗe kamfaninsa mai suna Najib Construction, shekaru 7 da suka wuce kenan. Ya taso cikin kuɗi kuma ya nemi kuɗi ya samu. A shekarunsa 34 ba abin da ke gabansa da ya wuce kamfaninsa, zai iya yin komai saboda samun ɗaukakar kamfaninsa. Anas shi ne babban amininsa, jininsu ya haɗu sosai, duk da kuwa Najib ya girme shi da shekaru 3. Amintarsu ta sa lokacin da ya buɗe kamfaninsa ya jawo shi gefensa, suka haɗu suka ɗaukaka kamfanin, saboda shi ma.